Yanzu su da suka ciccike gurin. Akaramakallah. Ya wani. To, an samu zuwa, Doctor, barka da zuwa.
Malam yana magana, mu mun zo mun ci gaba. Kada yake wala mun ci jama'a, kowa ya tafi ya je aiki, kowa ya tafi ya je aiki da Allah, mu rabu dan Allah. Kuma ne aka dan samu sauƙi saboda ku ɗauka yawa, ku yi haƙuri.
Ina murna. Carbi na faɗa nan ƙasa. Can.
Jama'a ana magana na ku tukure malam baya gani nan guda ko ci.
Ya ƙofar ki aka cika gurin ne idan ya turo da wakilai ya za a yi?
A ga suka ba a rubuta sunayen kuma suka zo ba suka rubuta.
Masha Allah. Filin a'a. Na ga wakilai. Eh, marhaba, muna godiya. Jama'a, filin a ragu, filin ya yi an yawa. Ba ta yi.
Allah, Allah.
Ya fuska, Allah ƙara sauƙi.
Aro maganar. Allah. Ya ce ba ta yi. Na ɗauka shi ne wakilin naku a gurin ko a ji shagurin.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ce ba ta yi wallahi. Mun ji karo shi. Allah, Allah, ba ƙara.
A gaishe shi. Malam Khalilu, masha Allah, alhamdulillah. Ana ta yi daga zuwa ta yi, an koma wannan yaruwar.
Allah, Allah.
Allah biya maka buƙata duniya da lahira. Allah ya ɗaukaka ka da girman zatin Allah. Allah ya tsare ka da sharri kowane dan girman zatin Allah.
Ya Rabbi, ya
Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Allah ya ƙara ma mahibba. Allah ya ƙara maka sutura dan girman zatin Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Allah, Allah.
Malam Sa'id.
Allah, Allah.
Alai Sabitu, san da shigowa, san da zuwa.
Allah, Allah.
Marhaba. Assalamu alaikum. Marhaba da huntuwa. An zo lafiya? To marhaba. Ba ta ƙara. Za mu saurari buɗe taro da addu'a daga Maulana Shi Ibrahim Al-Mu'azzam. Kar mu kuma buɗe da addu'a. Addu'a.
Amin, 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 amin,
A'a, gwani, gwani, to sai a buɗe mana da Qur'ani. Eh, sai a buɗe mana da Qur'ani. Amin. Ku miƙa gwani, ku miƙa gwani. Ta baya, ta baya.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
Ya aka daga fitowa ta ɗauki wani abu.
Ai a bakin ki.
Za su fiƙa ce a baki sai an sa ta baki. Ta Musa. Gwani, gwani.
على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Amin, Malam Shafi'u Khalifa. Amin, amin ya Rabbi. Amin. Taqabbal Allah. Masha Allah.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون
Wanda yana gaisuwa.
A'a, wahdatul Islam. A samu guri, a samu wahada guri, a samu wahada guri ne.
أن تتقوا منهم تقية ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا. Kan nan kar ku bar ta tana ku ƙaryata, tana da matsala. Inji ƙarami ana ta yi, sai yanzu da aka zo taro inji zai zama ƙarami.
Idris ya ce. Idris ne ce injin ne ƙarami ya saka.
Me yasa da take?
Suke sata ne.
Haba malam, sawa nawa zan mata? Ana yi ta ɗauke kana ji za ka.
Idris ta ɗauke yanzu.
A ci gaba da kiran jama'a ko waɗanda za a ƙaddamar, a ƙaddara saboda irin rawar ganinsu da gudunmawa da suke bayarwa, musamman kuma wajen tabbatar nasarar wannan katafaren aiki. Ko za a yi masu zikirin can magana da Allah, can an fara abin da ake tsaya.
Za a ƙaddamar da su don su samu addu'ar manyan mahalarta da shehunnai da malamai da sharifai da sarakai da alarammomi da jami'an gwamnati manya masu ɗamara da marasa ita da ma mutanen ɓoye duka. Kowa Allah ya san irin albarkar da yake ɗauke da ita, da dukkan mahalarta don a musu addu'a ta alkhairi bisa wannan irin gagarumar gudunmawa da suka bayar, wanda irin nasarorin da aka gani ba don tsayuwarsu ba to da watakil ba a ga wannan nasara a yau ba. A gurguje saboda lokaci da ya ja kuma ba a miƙo min takarda ta list ɗin mahalarta ba, ina yin maraba da murya guda ga dukkan manya da suka zo wannan gu, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu fara da waɗanda suka ba da gudunmawa wajen gina wannan babban maktaba mai suna Baharul Atlas, tun daga sa diga har zuwa rana yau da ake buɗewa, wanda abin da ake magana ma har yanzu ba a gama aikin ba, duk da mun ƙara sati 2 sakamakon ganin wannan ƙurewar lokacin. To amma abin cikin ikon Allah faɗinsa ya sa sati 2n sun ƙare, aikin har yanzu ba a yanzu haka ma'aikata na aiki. Kuma tun da aka fara aikin nan suke tsaye a kansa, wasu ko kasuwar ma wakilai suke sawa su je su yi musu kasuwancin, kuma su su zo nan su nemi lada, saboda sanin su na irin juhurman aikin da za a yi wa addinin Musulunci da sifa magamiya da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da sifa keɓantacciya. Allah ya karɓi wannan ibada ya sa ta a cikin diwanin mukhlisai. Ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Za mu fara da Alhaji Nura Kurna. A samu, ina ga ba sai an naɗa ba saboda mafi yawa da rawaninsu, khirƙa ce dai in aka ninka ko yafawa aka yi ya isa saboda girmamawa, ramzi ne na girma. Ku kama nan, ku ninka shi a kwance yadda ake yi. Sai kawai a yafa, a sa a kafaɗa, ko ba a naɗa ba, sa mai kafaɗa. Mallam Sunusi Kabiru Sheshe. Kaga, shi wannan, wasu sun ɗan fi wasu, a kama sa wannan. Kawai. Ta kuma ɗaukewa. Ina Alhaji Sunusi yake? Ina biro, ku bani biro. Amin Alhaji Sunusi, Allah ya karɓi aiki. Malam Jiyali Gwammaja, a dinga ninkawa, in ka masa wani.
La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah.
Alhaji Jamilu.
Allah.
Alhaji Jamilu Sauna Kawaji. Kaga, kaga, in ka masa wani.
Ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah.
Alhaji Murtala Walli. Ko
Allah, la illallah.
Alhaji Sani.
La ilaha
An bashi? To. Sai ɓangaren maginan kansu, mun ɗauki jami'insu wanda ya shugabanci harkar ginin a saurara tun daga fara ginin har zuwa yau, ya nuna ƙwarai kishi da tsayuwa, shine Ali Magini. Ya zo shi ma a karrama shi. Ɓangaren waɗanda suka yi aikin wannan liƙa tayil, amin, jami'insu shine Malam Ali, barakallah. To Malam Awwalu shi ma ya yi Awwalu Sale Abdallah, shi ma ya cancanci yabo da addu'a ta alkhairi. Ɓangaren kafintoci, jami'in su Malam Kabiru, amina ya rabbi, shi ma ya cancanci yabo da addu'a alkhairi. Daga waɗanda suka taimaka wajen sa ido akwai Malam Bello Inuwa, shi ma cancanci yabo da addu'a ta alkhairi. Sai matsu da Alhajiji Inuwa. Taqabbal Allah, barakallah. A ɓangaren kuma sauran wato kwamitoci komai da ruwanka, wanda su ba magana gini ba ce kawai, akwai ɓangaren abin nan ba kusa ya a gama da gini sannan a tafi na gaba. Masu lantarki ga su can a ƙasa na gani, sai mu tsallaka. Shugabansu Malam Ismaila injiniya, shi ma ya yi rawar gani, ya cancanci yabo da addu'a ta alkhairi. Sai taqabbalallahu injiniya, Allah ba da lada. To, sai abin da ya shafi sauran kwamitoci, za mu ɗauki ɗaiɗai daga kowane ɓangare a karrama don ramzi na godiya da kuma fatan alkhairi da addu'a ta gari. Rijalul khidma, wanda su babu inda ba sa shiga a harkar ginin ma duk da gudunmawarsu, sannan uwa uba wannan katafaren taro da ake na maulidin ma'aiki na khatma, to su ne ƙashin bayan hidimarsa. Rijalul khidma za mu kaddara Al-Mustapha Ibrahim, ya sunan unguwan ne? Ku dinga sa unguwa mana, yar mai Shinkafi, ku dinga sa unguwa saboda adireshi ya zama cikakke. Rijalul khidmati kenan. Bangaren sauti, duk da dai gashi na ji yaƙi daidaita. Mala Abubakar Lawan Baballiya kenan, shi ma ya cancanci yabo da kyakkyawan fata. Ɓangaren tabarmi, Malam Idrisu Hudu, shi ma muna masa fatan alkhairi. Abin da ya shafi harkar kula da musamman filinmu na jihar inda ake karatun tafsiri da kuma sa ido gurin kula da shi kansa masallaci, Malam Sabo Girkau, shi ma ya cancanci yabo. Ɓangaren abin da ya shafi wajen amin garshe ka Girkau, hidimar wato kusan wato ba da tsaro da agaji a harkar hatima shekara 12 iya na zagaye, ba na maulidi ba. Maulidi yau na 31 muke, walillahi alhamdu ala ni'amihi, shekara 30 muna yi. To alhamdulillah, daga waɗanda suke wannan gwagwarmaya ta agaji za mu karrama Nura Hausawa a madadin 'yan shababa. Nura Hausawa. Ɓangaren Awanul Kafi za mu ƙaddara ɗaya daga cikinsu a madadinsu, Malam Ismail wanda aka sani da Baba. Sai ɓangaren Fursan, Muhammadu Aminu Ƙofar Wambai. Masu feshi na abin diraku, taƙabbalallah, Salihu Yusuf. A ɓangaren 'yan ishiriniya, a madadin 'yan ishiriniya muna kiran Malam Sukairaju Aminu a madadin 'yan ishiriniya.
Ɓangaren kula da harkar baƙi da saukarsu da masaukansu, Malam Abdullahi Sika yana wakiltarsu. Baraba, taqabbalallah. Kula da tsaftar makewayen masallaci, amina ya rabbi. Hidima mai wuya shine wani ya ƙazanta ya tafi, kai kuma ka je ka tsaftace. To a nan Allah ya huwace wa Malam Musa ya nuku, shine ke rabauta da wannan babban lada. Duk abin da ake yi shine jami'in wajen kula da tsaftar banɗakunan masallaci. Ƙungiyar ɗaliban game da sakandare ta Kafi a Kafsan, muna ƙaddara a madadinsu Usman Husaini.
Usman Husaini.
Ɓangaren 'yan agaji kuma masu uniform, muna kiran Muzammil Husaini. Muzammil. Muzammil. To, ɓangaren harkar sadarwa, sadar da zumunci, ana ƙaddamar da Adam Siddiku, ambassador. Adam Siddiku ambassador. Marhaba da ambassador, marhaba. Amin, amin ya rabbi. Abin da ya shafi harkar agaji na lafiya, first aid, Malam Isa Nera ya kasai. Ɓangaren sintiri da sa ido, wannan ɓangare su ma suna jihadi sosai. Da haka a madadinsu muna karrama Malam Bashir Wa'izi, Rijiyar Lemo ne ko Kurna ne ko Rijiyar Lemo. Barakun, taqabbalallahu, taqabbalallahu. Ɓangaren harkokin injinan mu na wuta, kunna su da kula da sabis da gyararrakin su, ina kaddara Aminu Ibrahim Mukhtar a madadin wannan ɓangare. Muna ƙara, muna riskawa da Malam Yahaya, Malam Yahaya, to abin nan kenan, Goron Dutse. Malam Yahaya Goron Dutse. Eh? Mastur ko? To, gaishe da Shababatul Kafi. Gaida Shababa. Amin ya rabbi. Masu fenti su ma rukuni rukuni ne, wanda duk sadda za a yi su suke yi. Amin Malam Muhammadu. Ba dare ba rana, ko jiya har dare su ne wajen masallaci yadda za su ga shi ma ya shiga cikin wannan anko na bikin khatima da buɗe Baharul Atlas. Malam Saju ɗan Zaria da Hamza Tijjani Abdullahi Zango. Kula da waɗannan bishiyoyi na masallaci da rainansu, Malam Auwalu Abubakar. Masu kula da halƙoƙi na zikiri, masha Allah, Da'iyallah, muna kiran Da'iyallah Abubakar ɗan makaranta a madadinsu. Kwamitin samar da gas don injinan da ake karatu da zikiri da su, muna ƙaddara Mai Kuɗi Sadi a madadin wannan kwamiti da ƙoƙarin da suke yi. Wajen himma ta misali ta gani a faɗa, ramzi na jihadi a himma, Malam Auwalu Azari, wanda duk rana irin ta yau Juma'a daga Azare yake zuwa. Marhaba da malami kuɗi. Daga Azare yake zuwa ai karatu da shi, ai zikiri, ai karatu, ya koma Azare. Lahadi daga Azare yake zuwa ai zikiri, karatu, ya koma Azare, ya koma Azare. Duk sati sau biyu yake zuwa karatu da zikiri daga Azare. A mota haya, ba wai mota ce da shi ba, a motar haya. Je tasha ya hau mota, a tashi je ya hau tasha, tasha ya hau mota. Ɓangaren wannan zane da kuka an rangada mana shi, gashi nan zane ya yi riras. To, waɗanda suke wannan jihadi muna ƙaddara a madadinsu Malam Auwalu ɗan Agundi. Sai Mutum na gaba, Malam Alaramma, Malam Sa'idu Shu'aibu Gargai. Malam Sa'idu Shu'aibu Gargai zauna ya yi tunkur ya ta rubuta Ƙur'ani da ka, don wannan rana in ta zo ya ƙaddara ranar da shi. Ga hadiyarsa ga Baharul Atlas don a sa a cikin wannan maktaba rubutaccen Alƙur'ani na hannu nasa. Ku sama wa baƙi wajen zama, jama'a. An fahimta? Wannan Alƙur'anin da ake gani, rubuta shi don ya kawo shi Baharul Atlas a sa shi. Daga Bakara har Nasu da ka, izu 60 da tawada ba da biro ba. Shine Alaramma Malam Sa'idu ko Sa'adu Shu'aibu Gargai. Yanzu kuma ya zo ya hannanta shi a hannuna, ne masa alƙawarin mai da shi goshin karo a maktabar, sha Allahu ta'ala. Wannan kuma ba ƙaramin ramzi ba ne. Ina zaune yanzu aka shigo min da shi. Na ce to fa ga saƙo, ga wasiƙa daga mahalicci cewa lallai gurin an fa yadda da aikin. Aka kimsa mai rubuta Ƙur'ani don ya kawo a sa a ciki. To ai ku kun ga lallai jawful farar ta tabbata. Ya jama'a, ina ganin za mu takaita akan waɗannan insha Allah. Abin da yawa, waɗanda duk bai ji sunansa, waɗanda ba su ji sunansa ba, ba wani da ya fi wani. Ramzi ne kawai, ramzi ne, tunda ba zai a ba a kaddara kowa ba, amma a hankali za a kaddara kowa. Muna tsitsinta a hankali, a hankali, a hankali, har in Allah da kowa ta ran za a kira sunansa. Qul i'malu sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yanzu wal mu'minun nan ce, yarallahu ta tabbata, yarar rasulu ta tabbata. Wal mu'minuna, insha Allah. Ina alkyabba da na sa a ɗinkawa Muhammad Abdullah? Muhammad Abdullah yana nan, yaro wanda aka zo da shi ran Lahadi. Wannan yaro ban ga malam abin nan Munzali ba. Na sa a ɗinka alkyabba, ƙaddara shi da ita. Shekarunsa ba za su fi 5 ko 6 ba. Yana jin tsohuwarsa tana sauraro na a karatu, sai ya ji ana ta maganar haɗa nafaharin maulidin ma'aikin Allah. Sai ya dira asusu, baya da abin da zai ɗauko ya bayar sai asusu. Duk ɗan abin da ya samu tun da aka fara nafaha yake sawa. Har sai da aka zo ran Lahadi ta ƙarshe, ya fasa asusun, ya taho da ɗan abin da ya tara, aka zo da shi ya danƙa mun. Na ce nawa ne? Ce ban sani ba. Shi da iya abin da ya iya ƙarfinsa ya tara, ya zo nawa ne, nawa ne, Allah ya san nawa ne. Ya zo ya kawo. To ya cancanci ƙaddarawa don ya zama abin koyi ga manya. Yaro zai zama abin koyi ga manya. Ya yi abin da ya fi komai wuya. Har rai mutum yakan bayar, ba a yi sa'a bai kasa ba da aljihu. Da haka din da Allah ya magana sai gabatar da aljihu. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna, sai ce mi? Bi amwalikum. Sannan a na biyu, saboda ƙarancin bi amwalikum, wa anfusikum suna da yawa, bi amwalikum kaɗan ne. Na ce to ya kamata a ƙaddara shi dan ya zama abin koyi ga manya. Amirul Jeshi rahimahullah yana cewa idan yaro ya sa yaji a gari, da manya za su jera zuwa ga Allah. To alhamdulillah, Allah ka datar da mu, ka wafaƙar da mu. Ba tare da tsawaitawa ba, kamar da aka sani, shi wannan buɗe maktaba kutse ne a cikin tsarin hatma da ake gabatarwa shekara-shekara. Duk da kutsen ya zama karab gari, kusan hatamar ta bana ramzi ce. A haƙiƙa wannan ɗakin littattafai shi ne abin tunƙahonmu na hatamar bana. Godiya gare shi ita ce yawa, ita ce hadiyanmu ta farko da ibadanmu ta farko ga Ubangiji.
Da yawa suna ta laliban ganin aiki irin wannan wani dukiya ce na tara ko wata ƙasa ce ta yi mun. To wallahi duk biyun ba ɗaya. Duk biyun ba ɗaya. Mai zaton wata ƙasa ce take yi ya tuba. Mai zaton wata ƙungiya ce ta yi ya tuba. Mai zaton kuɗi na tara ya nemi gafara ta. Dogaro ga Allah ne wannan aikin. Ana aikin nan an sha zuwa account ina ya ƙure 2,000, 3, 4, 5. Ni ban shato shi da niyyar na gama shi yanzu ba. Na shato shi da niyyar na fara sadda Allah ya nufa na gama. Shi kuma ya dubi zuciya, ya dubi aikin da nake wa ma'aiki, ya shiga abin. Da haka wannan madadi ne na ma'aikin Allah. Na'am, akwai taimako daga mutane daban-daban da waɗanda ba sa son a faɗi sunansu, kuma daga ciki har da waɗanda ɗin ma ake tuhumar su suke mun. Lalle a wannan karan sun kawo mun gudunmawa. Ina neman afuwar su ba sai na faɗa ba don na san ba za su so ba. Amma al'ada ta ni ba alheri in ɓoye. To sun kawo gudunmawarsu kuma muna fatan ta zama sadaka jariya gare su a ciki. Kuma kirana ga waɗanda na san suna mutaba'ar wannan al'amari shine, da yawa sun yi fassara sun tafi nesa, akwai kuma buƙatar su taho kusa su fahimci wannan maktaba. Wasu na kallon kamar wani manufa ce ta karya wata aƙida da gina wata, ko wata manufa ta rushe wata fahimta da zuwa da sabuwa. Allah, in dan haka nake yi, ka shirye ni na daina. Amma idan ina ne dan kishin addininka da ingantawa ma'aikin Allah koyarwar da ya bari, da kautar da musulunci daga haɗarin da ka iya ruguza shi, to Allah, in dan wannan nake yi, ka ƙara min ƙarfin gwiwa da agaji da tallafi da ikhlasi da yin gadu-gadu a wannan aiki. Masu saurara karatuttukan da nake yi a wannan wanda da wanda zan ci gaba da wanda nake a waccan ta Darul Hadis sun rabu biyu. Firƙa da sun fahimce ni amma ba su yadda da ni ba. Sun san gaskiya nake faɗa amma ba sa son gaskiyar. Wannan ba mai iya maganinsu sai Allah. Firƙa da sun fahimta kuma Allah ya musu arzikin su karɓa. A jiya wata fassara suke mun, a yau suna ta ce mun in gafarce su. Na ci irin wannan da yawa da waɗanda ma ba na zato. To sai mu ce ta uku su ne waɗanda har yanzu suna kan hanya. Wataƙila zuwa gaba za su fahimci abin kuma za su karɓa. Jama'a, wannan addini yana cikin haɗari, yana cikin garari. Idan ba mu tashi tsaye kansa, kowane zamani da irin ƙalubalensa. Ƙalubalen da yake kan dukkan musulmi da sifa magamiya a yau, dukkan musulmi da sifa keɓantacciya a yau, dukkan malamai da sifa mafi keɓanta, shine mu fuskanci haɗarin da yake fuskantar mu ta irin fuskar da yake fuskanto mu. Tsinuwa, la'ana da da'awoyi ba za su warware matsalan nan ba. Yau an taso musulunci a gaba a tunanance, an taso shi a gaba da ƙarfin makami wanda sun fi mu shi, an taso shi a gaba a ilmanci. Ina ba da shawara ga malamai su daɗa nazarin al'amuran nan. In dai muna kishin addinin nan da gaske, mu tsaya mu fuskanci abin da yake fuskantarsa domin kaucewa ƙalubalen da a yau musulunci yake fuskanta. Allah shine shaida, wannan shine ban aikin da zan yi a nan. Yau shekara 27 da na yi maktaba ta ta farko, tun tarewa ta a Ma'ahaduddin. Maktaba ta ta farko a Ma'ahaduddin.
A nan na fara yin maktaba a ɗakin da na gina nawa, wanda a ɗan ƙanƙanin lokaci na samu yalwatar littattafai ta musu kaɗan. Na buɗe gidana, na yi ɗakin, na yi dogon lokacin na ganin har in mutu ba zan iya cika ta ba. Girman da na ɗakunan gaba ɗaya na gidan daga farko zuwa ƙarshe na haɗi ba sai ba je ko ina ba, ina jibge littattafai a ƙas. Ba shiri na gangamin kiran sa harsashin Darul Qur'an, waccan Darul na sa mata. Mai ma sarkin Kano Alhaji Ado Bayero rahimahullah ya sharrafa ni da zuwa ya sa min harsashinta shekara ta 2000. Bayan na gina makantar Ma'adu Ashabil Kafi war Raqim, wadda ita Allah yawa albarka ta haifi Ashabul Kahfi war Raqim, Sani Mai Nage wadda muke ciki yanzu, ita Allah yawa albarka ta haifi Darul Hijira wadda take Mariri. Wannan makaranta ita ce albarkar ta ce Allah ya fadda Saniyatul Wada'i da take Jami'ar Rasul, ya haifar da Ashabul Maimana Jami'ar Rasul. Muna ta roƙon Allah ya dubi idanmu da rauninmu ya kawo mana ɗauki, ya zama goron hatama baɗi buɗe katafariyar maktabar da nake shirin gina wa matasa. Yanzu in Allah da dai daga nan ba zan ce na gama gina maktaba ba, don ba mamaki nan ba da ba ita ma in fara ajal tafai ƙasa in tunanin ina zan karata, amma kafin yanzu kuma gina tawa. Na gina Darul Hadis ta ƙasa ba ta da suna, ta dawo sama Darul Hadis, na mai da ita kan masallaci wadda mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya sa min harsashin ta, ya buɗe min makarantar da na gina, kuma ya sa min harsashin maktaba ta Darul Qur'an, na sa mata Darul Qur'an shekara 20 daidai yau. To yanzu alhamdulillah gashi ai amma zabadu in ji Allah fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ardi kadhalika yadribu Allahu lamsal. Duk abin da ga yana matsa gaba to akwai Allah, musamman irin wannan matsawar ba gata babu kulawa kowa sai Ubangiji, ga rauni ga maraici ga ƙaramin ƙarfi, amma a haka ana gaba. Yau ga ta Darul Qur'an ta haifi Baharul Atlas. Da Darul Qur'an iya ɗakin littafai ne kawai, amma Baharul Atlas yanzu ta ƙunshi ɗakin littafai da wasu ɗakuna waɗanda library ta zamani take buƙata. Ɗakin na'urori an samar da shi, ɗakin adana muhimman takardu, musamman ni da nake marubuci ne, ni adana irin littattafan da nake rubuta da hannuna bayan an tafin an ɗabi'in su kuma adana. To mun samar da shi, walillahi alhamdu, a cikin ta duk yanzu akwai waɗannan. Amin. Hadafi na gaba shine kamar da Amirul Jaishi rahimahullah ke faɗa, wai za kanatin nufusu kibaran ta'ibat fi muradi hal ajsam. Ni a iya fahimtar da ne, kowa da yadda ya fahimci wannan dattijo, to ni a iya yadda na fahimci shi, Amirul Jaishi aiki ne ba da'awa ba, aiki ne a ƙasa ba da'awa ba. Da haka aiki ya rayu, aiki ya ƙare. Hatta ta maktabar wannan daga irin wannan azamar kwaikwayi na kwaikwayi ta. Na muku tarihin yadda ta faru sanda yake gina maktaba ta Darul Qadiriyya kan batun yankan da ya ce zai mata. Bai samu yin yankan ba saboda ba kuɗi ne ba shi da su ba, saboda bai damu da ya tara kuɗi ba. Shugaban ƙasa uku malam ya yayi almajiran da ya koyar. Kun ga kwada yana neman kuɗi da an masa hanyar su. Shugaban ƙasa uku almajiransa da ya koyar, akwai wanda alwala malam shi ya koya mai, kuma ya riƙe Najeriya tun tana Najeriya. Sun ga kenan ba talauci ba ne. Takkuji na ce malam ya ce zai yanka sa, bai yanka ba. Me yasa bai yanka sa ba? Ba talauci ba ne, zuhudi ne.
To amma na yanka masa san, gashi kuma an dafo shi yanzu an kawo. Dan na san haka yake son yayi, ya dafa san a raba. Ga san an yanka an dafa, kuma yanzu za a raba. Mun ma zo gurin, kawai ku fara buɗe sannan a fara zuba shi. Ga waina nan da me, in mai zuma kake so akwai, in waina da miyar dage-dage kake so akwai, in waina da miyar taushe kake so akwai. A ɗebo farantai a yi ta zubawa. In shinkafa kake so jollof, in fara da miya kake so da an yi. Wannan da sunan walimar Sarkin Yaƙi nake yin ta, wadda muna tafi a mota da shi, na ji ya burin ya gama gina labirarensa zai yanka sa ya sadaukar da shi. Allah da ikonsa ya sa bai samu yi ba. Magana shekara sama da 30 ce wannan. Ina cewa ko 30 ƙasa ko me, suka ce ma ai kusan maganar 40 ake. Eh, a yan uwa ka yake ganci ai kusan 40 ake magana. Maganar maktabar Kabara. To yanzu gashi dai alhamdulillah wannan yankan da sunansa, kuma Allah da ita ma za mu kuma yi mata nata. Da biyu ne amma na haɗe yanzu an bar masa du. Da niyya biyu ne. Na. To jama'a, za mu saurari, ku ɗan tsaya, ku ɗan tsaya minti ɗaya. Kun san muna da manyan baƙi, ku tsaya, ku tsaya. Kaga, Awwalu, ku tsaya, muna da manyan baƙi. A yi ladabi a fara da manya. In kun tafi can kun rabar, ga manyan mu a nan, komai sai an fara kai wa manyan da suke nan. Ni ma ku kawo nawa. Ina son zan karanta Baharul Atlas, a ɗan dakata minti ɗaya. A ɗan dakata minti ɗaya. Ƙasidar da ne ta Baharul Atlas ina take wadda aka buga, a zo da ita don raba wa manyan baƙi na. Tana sama. Sai a je a da gudu a ɗauko ta. Inda mai kwafin te bani in karanta ta, sannan barin ƙofa a buɗe ga 'yan uwa da ne wa alƙawari yau zan ba su dama a saurara da rabo na ce. In kuna rabo ba zai bar mu a ji ƙasidun da za mu yi ba. Yanzu minti 2, 3 an gama sai a yi rabo. Jama'ar Annabi, kafin a zo kan Tirmizi, to, a waɗanda suka yi ƙasida, duk wanda ya ƙasida a wazanin da na yi da ƙafiyata, to zai jira na yi tawa sai ya zo yi tasa ya ɗora. Wanda ya yi a wani wazanin da wata ƙafiyar, to sai bismillah su zo mu fara jin tasu. Amma wadda na sani na duba, saboda abu ne wanda kar a sake shi a duba ba. To bismillah. A gurguje da sauri. To da ya zara mu ne. To rikodin wai ina son ya fito. Daga sama to. Na. Oh, to ya goya kyau. Shikenan.
فاتحة الخير لافتتاح مكتبة الخير. يمد إليه الحاسد النظر مرة فيرجع عنه النظر حسير. بناء كأن الجان هندس شكله لدى ملك يوحي إليه خبير. وما صنعت عاد ثمود مثيله وما نافسته في البناء قصور. درى من يراه أن رافع سمكه له الله في كل الشؤون بصير. ولو فتحت أبوابه لتسارعت من الحسن أملاك إليه وحور. مدينة علم لا يحيط بقرية عليم حكيم خلدته دهور. حكى البحر وصفا من فوائده لذا كسمي بحر الأطلس الإكسير. إذا ما تربى عنده الطفل مدة تضرغم يمضي حيث شاء أميره. فما فاقه نجم أوان كسوفه ولكن ينير النجم حين ينير. فلا كأمير الواعظين كرامة إذا مر في أرض تزول شرور. إذا جئته فردا تراه جماعة، إذا جئته في الجمع وهو بحور. مهيب وهوب طلسم الحق بلسم. مهيب وهوب طلسم الحق بلسم، حفي يسير الفوز حيث يسير. أفي القرن مثل الشيخ بحثا وهمة؟ أفي القرن مثل الشيخ بحثا وهمة؟ وفحصا وعدلا للصلاح يشير. سألتك يا رب الخلائق كلها بأسمائك الحسنى العظام صبور، بحق النبي والآل فاطمة علي كذا الحسنين الأكرمين بدور. أدم ذا البنا طول الحياة بقيمة، وتعلو علو الشمس وهي تدور.
Barakallah. To, Maliki, ka yi ne kai? To, ai, an ce a kafiya ta kai ko? To, sai na gama, sai ka ɗora. Nan zake ma yayi, sai ya ɗora. Kai ma kafiya ta kai? To, zo ka karanta. Wannan ta waye? Na ga wani yayi abu a kafiya ta. Ta waye wannan? Bismillah.
Na'am.
Wannan ta waye? Sahibul raddi. Wannan ta waye? To, za ka ɗora. Eh, akan tawa. Awo na kai? To, zan yi sai ka ɗora.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ألا، ألا قد غدا بحر، ألا قد غدا بحرا بساحة كهفنا يفوق بحار الأرض إذ هو أطلس. ألا قد غدا بحرا بساحة كهفنا
Daga sama.
يفوق بحار الأرض إذ هو أطلس. متى خاضه ذي الحقد غص بريقه، وصاحبه مولاي من هو أخيس. أحاط بحور الأرض شرقا ومغربا، يغوص متى ما شاء فيه مقدس. وأعني بهذا البحر مكتبة التي حوت كل كتب الأرض لا أتوسوس. تفيض بأمواج العلوم فلا يرى لها من سمي صاحي لا تتجسس. مصابيحها وهاجة النيرها لقد نورت آفاقا والليل أسأس. غدا كل ما كتبوا أسيرا مكردسا مقيد في ذا البحر مبجد ييأس. تدفق هذا البحر درا ولؤلؤا من العلم يا عجبا فمولاي أحمس. أهنئ شيخي سيدي بافتتاحها أيا قائدي مولاي شانيك كحمس. خسيس حقير ماحل لا ترى له من العلم حظا شيخنا هو أنفس. فديتك نفسي، فديتك نفسي يا أمير المواعظ، أحبك ما طلعت على الفلك كنس. تبارك من قد جاد مولاي بالعلا وأعطاه مكتبة فها هي أطلس. عزكم الله.
تقبل الله. ما شاء الله. To, bismillah.
A raba mutane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga masa.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, the Most Gracious, the Most Merciful. I start with caption of my cognizant Maulana Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara. His usual prayer, اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. The prayerful of my cognizant Maulana Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara, أيده الله وقدس سره. O Allah, we supplicate you build for us a congregational Jumat mosque and institutionalized university of learning. It germinates, sprouts, and brings forth. It produces God-minded scholars and genuine learned scholars, skillful and equipped with Allah's conscience. Its plantation alike spring up, and you blessing them for us everlastingly till it reaches the day of judgment. Amen. My praise and adoringly for innovation establishes and create of Bahrul Atlas Atlantic Ocean International Islamic Library. All praise is for Allah. With the name of High Majesty Allah, I want to say my thanks to the pioneer, a great theologian, Islamic scholar, and Fakir Alam al-Islami, Al-Allama in the person of Sheikh Abdul Jabbar, and the same my special prayer of peace, blessing, and salute greet upon the merciful Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is the communicator Rasul al-Mustafa, the chosen one, the greatest beloved of Allah, sample to the founder and inventor of Baharul Atlas International Islam Library, the pioneer, a great enlightenment thinker of Islam, the great servant of Sunnatul Muhammadiyah. He is a custodian of expansion and spreading Islam, though he is an advocate scholar, with his scholastic position for the progressive of Islam, his achievement in the good oration and optimistic, in good gladness and eulogy of the religion, for beautiful measures and necessary decisions. He admonishes with sincerely of beautiful preachers for guidance and salvation of the Ummah, and he propagate and instigate matters of the true religion. He pointed it for the rationale, wisdom, and thinkers of religion. Sheikh Abdul Jabbar refinement, certification, excogitation, and extraction in his comprehension and finding. In good adaptation, those rational thinkers and adept of it. For the protest and defense of Islam, his beautiful oration and propagation in need, his teaching Islamic theology and its ideology, for awakening and enlightenment in good reverse, his drawing out and derivation the forges of the fabricators and folklore in the Hadith collection, transcription and its chain content, though there is full contradiction, misspelling, misrepresentation, and interpolation, and there is unreliable derivation, it forges and falsehood against the majesty, right, status, and position of Rasul sallallahu alaihi wasallam. He responds to the enemies of the Prophet and his household. Al-Bahrul Atlas International Islamic Library. It is the ocean he used to bring the nectar for us. He indulged of the itself in its courtyard. His responses to the enemies of the Prophet and those evil men nursing enmity against the household of Rasul, the upside down matters to create function. The whole of the view Prophet was like any other person, though he is a complete man, not like any other person of his physiognomy, sallallahu alaihi wasallam. They discredit, dishonor, and say illicit statement of unequivocal speeches, abusement and scornful. He opposes and condemns clandestine of show abusement irrelevant and the illness of saying against His Majesty right. The last statement. Okay. Sheikh Abdul Jabbar set its ship in journey to Allah. The mariner for sail on its Baharul Atlas great ocean water were well seated on chairs of diamond. The sailor perpetrate all the barricaded over and above all the bylaw, top of top of bylaw, to the Holy Prince of Omnipresent of Allah. Let's complete that. Al-Mufakkir al-Alam al-Islami, a great theologian of the world Muslim perspective, he using his energetic and intellectual perception in order to guide the Muslim. May Allah sanctify him and son, and may Allah sanctify his father, my cognizant, and the son, Allah subhanahu wa ta'ala. We ask for Allah, we beseech Allah for unity, peace and harmonization, for sacredness and secret blessing of my executive benefactor Al-Arif and the legal luminary, my model Shahi Nasruddin Al-Kabari, and Ashisan As-Sayyida Baba, the mother of generosity and gladness, and Sayyidi Ali Al-Hawas. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kafin rufewa da kasida Atlas da gabatar da walima, ina keɓanta da ambato manya, kowa a nan babba ne, amma saboda lalurar lokaci, ba'arin manya da muke tare da su, wakilan mai girma gwamnan Kano, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, ya turo mana wakilai gagga-gagga. Honorable Garba Ya'u Gwarmai, Honorable Hashimu Sulaiman, Honorable Aminu Salihu Kunci, Honorable Abdullahi Habu, muna musu maraba da zuwa. Muna kuma yi masa godiya bisa ƙaddara wannan da'awa da yayi da turo waɗannan manya-manyan wakilai don su wakilce shi a wannan aiki wanda ɗaya ne daga irin ayyukansu muka yi taya su ake yi. Allah ta'ala ya yi masa sakayya da alkhairi bisa wannan Girmamawa da ya mana, Allah ya girmama shi. Akwai wakili na mai girma AIG na 'yan sanda, ya turo mana ACP Ibrahim Abubakar Kangiwa da Chief Imam SP Abubakar M Kabir, Zonal Chief Imam. Muna tare da su a wannan gu, suna wakilta da IG bisa wannan ƙarfan wakilci. Allah ya bar zumunci, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Har ila yau akwai wakilci wanda yake mai ban sha'awa a tare da mu, wakilci na ɗaya daga cikin ragowar mazan jiya, ragowar muhaddisai, faƙihai, mutafanninai da a yau suka karanta irinsu a duniya, Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini ya turo mana da wakilci tun daga Maiduguri, Wali Potiskum, babban almajirinsa, don ya wakilce shi a wannan taro da ya ce da yana Najeriya ɗansa ya wannan aikin, ya gina wa littafai wannan ɗaki, ya ce shi zai zo ya yanke ƙyallen, amma ga wakilai, ya ce yana tafe insha Allah. Jazahullahu khairan. Sheikh Bashir Lawan na Rasulul Azam, muna maraba, muna godiya da wannan kaddarawa. Maulana Sheikh Ibrahim Al-Mu'azzam, wanda shi dama kullum a kan aikin Allah, jazahullahu khairan. Maulana Sheikh Musa Al-Kasiyuni, adalallahu baqa wa hafizahu min kulli su'in wa makruhin. Wannan munasaba da halartarsa mai girma, Allah ya saka masa da dukkan alkhairi. Akwai Sheikh yana tare da mu, Sheikh Ismail na ƙauye, shi ma ya kaddara wannan taro tare da shekaru sama da 90 haka ya dafo ya zo aka dan ya kaddara. Shehu ne ga sunan, walillahi alhamdu, ko ta ina sun amsa kira. Sheikh Dr. Abdulkadir Sunusi amsa wannan kira, ya halarta. Sheikh Ya Udodo yana tare da mu. Sheikh Hassan al-Basari shi ma ya samu halarta. Professor Usman Sani Abbas yana tare da mu. Professor Hussein yana da mu, da dai manyan profesoshi da daktoci da a'imma da mashayikh duka Allah ya sa sun sharrafa wannan majalisi da halarta su mai albarka. Allah ya saka musu da dukkan alkhairi. Ba ta ƙarshe, saboda waɗanda na ce za su yi wannan abi da ita gurin baƙin a ba su dudduba baƙi can ku duk na ba ku ai. A karan kunna to. Ba shi barin ba sa shi ku raba nan. Wannan suka yi a wazani na sai su zama kusa da ni, sai ai amma cikin gara saboda lokaci. Baka sailu hal jarraru muj'alibun kabaril adlasi. Sim wala tanaz bi rabbil munsha'ati wa in tasha faqsim bi baril khunnasi. وبرب شمس كورت من بعد ما قد نورت كور الجوار الكنسي. والزبيين غدا تنفس بعدما أجلى خناد سجن ليل أسأسي. أدخاله شدل وقسم من درى فاوى دلاسم سر هذا الأوأسي. فالرجل لا كالدج ثم الدل لا كالرز ولا رام لا كالكهمسي. والراد لا كالقذب إذ ما سوتا وكذا فتات الروس لا كالنرجسي. أين النشاس من الدخاب وأين مامومي من الكربة لدى المتجسس.
Fasa fasu wani ƙuban na wa haƙiƙan na wa daƙiƙan na wa lasisan wa tahassasi. تجد الصواب جواب ما قد قلته شعرا وإن نصرا أردت فقلسي. وأمن بهذا البار واخرق دلسمان بل بلسمان في عليل الأسي. لا تخش تيارا إذا رمت اللآل أخذ منابع قمرها لا تيأسي. عجبا لمكتبة غدا دغرورها دلن أجشك جيد أرس ميسي. أسلاكها التصقت من الحرمين وانبجست زجاجتها ببيت المقدس. Maliki matso. في أرض فارس فالعراق فديلم أماما غدا تيارها بمغرسي. نفس زكية. في أرض فارس فالعراق فديلم أماما غدا تيارها بمغرسي. شرقا وغربا جل ما كتبوا غدا أسرا لديا بالقيود الأنفسي. لما غدت بارا بدون زوايل سميتها فالا ببار الأطلسي.
Ya da kaka ta yi mara ya aka.
بما أن الشيخ لم يغادر من متردم قلنا بيتين فقط.
نعم.
ما ثم من بحر خضم طافح متلاطم بلآلئ متنفس متنفس طاف طاف كمكتبة تدفق علمها بين البرية باسم بحر الأطلس.
A rera man.
الله الله.
أنت الأمير إذا عدت مناسبهم في العلم والوعظ والإرشاد والمدد.
Fara rere saboda lokaci.
وهل لمكتبة تدفق سيلها الجرار متعلب كبحر الأطلس. متعلب. القصيدة على لسان أمير الواعظين. لما غدت بحرا بدون سواحل سميتها فألا ببحر الأطلس. حفت بألوان الجمال كأنها استبرق إكليله من سندس. وحدي عليها من يغوص ولم أزل أطوي مدى البيداء فوق عملسي. أنا شيخ هندسة الحديث بعصره أعجب به من هندس ومهندس. أنا خادم السجادة الطهر التي أفدي إمامتها بكل تنفس. أنا مجمع البحرين حين أتيتني ألفيت شيخك طالبا في مجلسي.